Gwamnatin tarayya ta ce ƙarin farashin litar man fetur zuwa naira 617 ba shi da alaƙa da ƙarancinsa, illa hukunci da kasuwa ta fara yi wa kanta na wata rana ta yi sama, wata rana kuma ta rikito. Lamarin da masana tattalin arziki ke cewa matakin ya jefa al'umma cikin matsananciyar rayuwa bayan wadda suke ciki a baya. 'Yan majalisar jam'iyyun hamayya sun ce ko iya yanzu al'ummar ƙasar nan sun fara shaida illar yi wa majalisa karfa-karfa ta fuskar zaɓen shugabanni kamar yadda jam'iyyar APC ta yi. Domin wannan hali da ake ciki, da akwai tsayayyen shugabanci a majalisar, da talaka bai yi kukan da babu mai share masa hawaye ba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da mabiya jam'iyyun siyasa suka fara ware riba da kuma faɗuwa kan zaɓen da suka yi. Musamman ma dai wakilan da a yanzu ake wa kallon sun ja baki sun yi shiru kan matsalolin da talakan ƙasar yake ci gaba da fuskanta. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Kusan babban labarin da ya rufe duk wani labari a yinin wannan rana ta Talata bai wuce na ƙarin kuɗin man fetur da al'ummar ƙasar nan suka waye gari da shi ba kwatsam. Kamar saƙon mutuwa, wato dai babu sanarwa sai bayan da mai afkuwa ta afku. Daga naira 540 zuwa 617, matakin da ya sanya gidajen mai da dama rufewa, musamman ma dai a nan birnin Dutse illa 'yan kaɗan. Wannan dai ya zo ne ƙasa da wata 2 da janye tallafin man fetur da kuma ƙarawa duk wata lita kuɗi daga naira 198 zuwa naira 540. Lamarin da ya janyo tsananin matsin rayuwa ga mutane, da yadda da dama cikin waɗanda suka mallaki motar hawa suka haƙura sai idan wata buƙata ta tilasta ta su. Tun da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ayyana wancan mataki, harkar saye da sayarwa ke ci gaba da taɓarɓarewa. Farashi ya ci gaba da hauhawa kamar yadda harkar sufuri ta zamo abu da ta zamo, al'amarin da yake sake tabbatarwa da jama'a sun shiga cikin ruɗani. Dama dai tun a 'yan makonnin da suka gabata ne ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa masu zaman kansu IPMAN ta yi hasashen cewa farashin kowace litar mai zai iya kaiwa naira 700 matuƙar gwamnatin tarayya ba ta ɗauki matakin wadata su da dala ba. Duk wani yunkuri na ji daga bakin ƙungiyar ta IPMAN sun ƙi magantuwa, ko da yake ɓangaren gwamnatin tarayya ya kare matsayin wannan ƙari da masana tattalin arziki suka soka da kuma ayyana shi a matsayin marar kan gado da manufa. A zantawarsa da manema labaran fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan ganawa da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, manajan daraktan kamfanin mai na ƙasa NNPC Mele Kyari ya ce wannan ƙari ba shi da alaƙa da batun ƙarancin mai, hukunci ne kawai kasuwa ta fara yi wa kanta, wata rana farashi ya ɗaga, wata rana kuma ya sauka. Shin kowane irin kallo masana tattalin arziki ke wa irin wannan mataki da gwamnatin tarayya ke ɗauka daga lokaci bayan lokaci? Ga dai Amanallahi Ahmad Muhammad.
Mun riga mun haɗu da ba shugabanni ba, mun haɗu da masu mulki. Na farko, yanzu abin da yake wakana shine total collapse of the economy. Baki ɗaya sun rusa, ko kuma tattalin arzikin zai dinga rushewa duk minti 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 minti, ba maganar kwanaki, wata wata. Babu wani tattalin arziki wanda rana ɗaya ka ƙara mishi, misali na farko ƙara kuɗin man nan kashi 200 cikin 100, haka aka tashi farko, sannan yanzu ka ƙara mishi, to kaga a cikin kwana kusan 40 kacal ka ƙara kuɗin mai ba kashi 300 a cikin 100 misali. Kuma wannan man da kake gani, mu ne na ɗaya arzikinsa a Afirka, mu ne na 10 a duniya. Yanzu ina faɗa maka tattalin arzikin da ɗan ƙasar bayi da rabo a cikin wannan. Sannan na biyu, ba wani tattalin arziki kowane iri ne a duniya, na faɗa maka masu ƙarfin tattalin arziki ma ba su taɓa sakin darajar kuɗin su ba su ce a'a wai yau waɗansu ne masu tattalin arziki su za su dinga abin da ake cewa currency speculation. A jiya da nake faɗa maka dala naira 800 ce da 25. Saboda haka abin da muke ta faɗa wa shi wannan shugaban ƙasa da wanda ya tafi, duk ƙasa mai tasowa irin wannan wanda ta samu gurɓataccen shugabanni da shugabanci, to haka za a rusa ta. Yanzu ina tabbatar maka daman tsare-tsaren su ne zo musamman abin da ake cewa hauka zubar da miyau. Duk wani abubuwa ne na a rusa maka tattalin arziki ka, sannan ba abin da zai biyo baya shine tashe-tashen hankula. In ba a wasa ba ƙasar ta ɗauki rudu ta ɗauki mama. Ka ce wai ka yi declare state of emergency.
Akan harkar abinci. To ina abinci zai samu kullum kana ƙara kuɗin mai, kana rusa darajar naira ka? Kuma yau ina faɗa maka, ba zalunci da ya wuce wannan a ce 'yan majalisu yau an ware musu biliyan 70 su za su dura aljihunsu. Kuma yau a zo a ce a'a, duk duniya yau a ce makamashi, abin da muke cewa energy security, a ce a shi baya da farashi, shi ma kullum yadda naira kake rusa naira ku, shi ma haka kuke ƙarin farashin mai. Ba a taɓa yi ba a duniya. Kuma ina faɗa maka, ba zai ɗauka ba, kuma wallahi talaka ba zai ɗauka ba.
To kamar ina aka dosa kenan?
To ai ina faɗa maka, ai inda aka dosa shine nake faɗa maka. Kar ka manta fa, Jonathan abin da ya ƙara kuɗin mai kawai naira goma goma, aka fito aka dinga zanga-zanga a ciki. Yanzu abin da yake faruwa, ƙungiyar kwado go ita ma an saye ta, duk waɗansu masu faɗa a ƙasar an saye su, ko baka gane ba? Saboda haka talaka ne yanzu ya fito ya kwaci kansa. Yanzu kar ka manta na faɗa maka, Sudan abin da aka ƙara kuɗin mai kwabbai suka ce ba su yadda ba, aka kaɗa musu kuɗin biredi aka ce ba su yadda ba, suka ce ba su yadda ba. Yanzu na faɗa maka, kwanan masara da nake maka zance naira 1,200, kwanan gero naira 1,300, kwanan siga ina faɗa maka ya doshi naira 4,000.
Amadallahi Ahmad Muhammad kenan, guda daga cikin masu fashin baki kan harkar tattalin arziki. A tsarin dokar ƙasar nan dai, majalisar dokoki ce kaɗai ke da ikon gayyatar duk wani jami'in gwamnati, hatta shi kansa shugaban ƙasa, kan wani ƙudiri ko yanayi da ƙasa ta shiga. Idan ma yaƙi suna da wata dama ta ɗaukar mataki, ko an so ko ba a so ba. Honorable Baffa Aliyu dai shine wakilin Misau da Damban a jihar Bauchi, ya ce wannan yanayi da ake ciki na daga cikin sakamakon karfa-karfar da gwamnatin APC ta yi wa 'yan majalisa wajen kafa shugabanci. Yadda irin waɗannan ƙudurce-ƙudurce da ake kawowa ana yin su ne a kudindine ko kuma a ɓoye ba tare da bewa masu hamayya damar faɗar albarkacin bakinsu ba.
Kuɗin yan makaranta yanzu ya ƙaru. Kuɗin fetur ɗin ma da aka cire tallafin da ana sayan fetur ɗin 500 da wani abu, yanzu ya tafi 600 da wani. A cikin Abuja ne yanzu da muka fito, kar ka ga dogon layi da ake yi akan wannan abu. Talaka na ɗaya, masarar ba za ta samu ba, geron babu, shinkafar ba zai iya saya ba, man fetur ɗin ba zai ba. In kana noman rani ka shiga uku, ba za ka iya biyan man da za ka yi noman ranin ba. Jama'a ni ina za mu shiga ne kam?
Honorable, a matsayinku na wakilan al'umma da ake ga kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba ku damar tashi a irin wannan yanayi wajen kira ko kuma hannunka mai sanda ga ɓangaren zartarwa, wato shugaban ƙasa kenan. Ku me kuke yi ya zuwa yanzu, tunda kun san wani halin da al'umma suke ciki?
An kawo abu ne a dukunkune. Misali, kwanan nan da aka kawo buƙata ta palliative ɗin da ake magana. A ƙwariyar majalisar ma mutum nawa aka ba su dama suka yi magana? Ai ranka ya daɗe, matsalar fatukun dole ne sai talakawa sun fara jan wakilansu, suna ja musu kunne, suna cewa mu ga abin da muke so ku je ku faɗa mana. In ba haka ba kawai za a yi ta ɓata lokaci ne, yan majalisun ba za su iya yin komi ba, saboda yan adawar yanzu da ma ana takura yan adawa. Yau a cikin majalisun nan in ka ji abin da ake ba daɗi, yan labai. Inda an bari misali an yi zaɓe, shugabanni an zaɓi shugabanni na sun zaɓi shugabanni na kansu, to da zai fi sauƙi. Amma yan APC suka haɗu aka yi tsimbire a cikin majalisar. Yanzu tsimbiren ai gashi an fara ganin yadda za a yi. Talaka yana cikin matsala, matsalar nan kuma Allah ne kawai zai cire shi. Yan majalisun dole sai fa ku masu kuri'a kun fara zare wa yan majalisu ido. Yanzu dokoki da yawa ake so a yi, amma za ka kan cewar idan za a ga Benin zai shigo za tattoshewa ake. Kuma gashi mu ma ban mu da kirki. Yanzu akwai wani kwamiti da muka shiga, mun samu kan cewa akwai kuɗi dala kusan biliyan 90 na wasu masu tonin mai da ba su biya ba. In ba su biya ba, yaushe za a samu aikin? Yala ba ƙasar na fa ta shiga matsala fa.
Honorable Baffa Aliyu kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Misau da Damban a jihar Bauchi. Kamar dai da Honorable ɗin ya fayyace, batun tallafin man fetur ɗin ya zamo gaba kura baya siyaki. Wadda duk da rashin amfaninsa kamar yadda mahukunta suka sha faɗa a yau, an waye gari ana jingina duk wani nau'in wahala da cewa ya faru ne sakamakon janye wancan tallafi. Shin dama ba gaskiya ba ne yana da amfani ake cewa ba shi da shi, ko ƙwaya abin yake? Wani labari da ke shigo mana da ɗumi-ɗumi daga wata majiya mai tushe shine gwamnatin tarayya ta janye ƙudurinta na bewa 'yan ƙasa naira 8,000 ɗin nan da ta tsara bewa 'yan ƙasar kimanin miliyan 12 daga cikin mutane miliyan 200 da ake da su na tsawon wata 6, duk da sunan rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Majiyar daga fadar shugaban ƙasa ta bayyana damuwar da ake da ita kan hanyoyin da za a bi wajen raba kuɗaɗen don dacewa da ƙudurin gwamnati, wadda a madadin hakan gwamnatin ta cimma matsayar ƙarawa ma'aikata albashi, lamarin da ƙungiyar ƙwadago ta daɗe tana godon samu tun a baya. Haka kuma majiyar ta ƙara da cewa baya ga ƙarin albashin ma'aikata, za kuma a raba kayan rage raɗaɗi ga talakawa, amma ba kuɗi ba.
Duk da lura da halin da malam talaka ya faɗa ta dalilin janye wancan tallafi. Tuni dai wannan yanayi da ake ciki ya fara baiwa 'yan ƙasa damar bayyana ra'ayoyinsu, kamar yadda tsohon ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Birnin Kudu a inuwar jam'iyyar NNPP, Injiniya Abdullahi Sule Surko, ke cewa ga ranar da wakilai za su nuna wa duniya wakilcin al'umma suke.
Irin yadda abubuwa suka yi ta faruwa, amma sun an yi shiru kamar ba mu kamar anya kuma wakilanmu suna jin abubuwan da muke ciki kuwa? Anya wakilanmu kuwa sun yadda cewa talakawa suke wakilta a wannan yanayin da ake
Da aka yi mene wai kuke kwanto akan wakilcin nasu?
Malam Aminu Shuwajo, da fari duba, an janye tallafin man fetur. Wakilanmu ba su ce uffan ba. Hasali ma gwamnoni suka taru suka je suka yi taro da shugaban kasa, suka ce suna goyon bayan janye tallafin nan. Jama'a suna cikin wani irin hali, suna cikin wani irin yanayi. Aka zo aka ƙara kuɗin makaranta, jama'a suna cikin wani iri, suka yi kuka, wakilan nan ba su magana ba. Yanzu aka zo an ƙara litan mai, wakilan nan ba su magana ba. Anya kuwa akwai wakilan al'umma a jihar Jigawa? Anya kuwa wakilan nan wakilan talaka ne? Anya kuwa ba wakilan gyara a jihunsu ba ne? Duba da yanzu kuɗin tallafin ma da aka ware na rage wa talaka raɗaɗi, sun je sun duma masa wawa. Ta yaya za a ce wannan zai iso talaka? Ta yaya za a ce za a ji kan talaka da wannan hali?
Duk matakan da ake ɗauka da kuma wani ma yanzu ne ake maganar an yi shi, ba a kai ga nazartarsa cewa ga yadda zai kasance ba.
Ai duk matakan da suka ɗauka dama mun ce gangan ne. Abin da muke nufi da gangan, bayan da za a yi a ce a janye tallafin man fetur da yake taɓa dukkan ɗan Najeriya, kata wanda yake cikin tallafin man fetur da aka sa yana taimaka masa, yana agaza masa.
To amma ku jira min ku ga abin da ake cewa za a aiwatar da wancan kuɗi na tallafi da aka ce an janye.
Malam Aminu Shuwajo, idan muka jira mutanen nan za su kashe mu muna gida. Gwanda tun kafin su kashe mu mu fito mu gaya musu cewa ba ma je kan hayyacin mu, domin talaka ma baya iya fitowa ya faɗi cewa yana cikin wani hali. Ta cikinsa yake, yunwa ta riga ta fafare cikinsa, ba abin da yake ganewa. An riga an jefa ƙasar a wani irin wani hali. Ba za mu yarda da wannan ba, ba za mu lamunta ba. Mun yi kira a zo a gyara, a zo a gyara, a ceto talaka daga cikin halin da yake ciki. Dududu gwamnatin nan ba ta yi kwana 50 akan mulkin ba, amma kuma ta kinkiro matsalolin da in za ta shekara 100 tana mulkin nan ba za ta yi warware su.
An yaba ku musu rashin adalci ba kuwa?
Rashin adalcin da muka yi musu, ka je ka tambayi talaka. Shin wakilan al'umma su koma cikin lungu da sako da suka nemo ƙuri'un a talakawa suka zaɓe su, su tambaye su halin da suke ciki a yanzu.
Injiniya Abdullahi Sule Surko na jam'iyyar NNPP kenan. Batun matsin rayuwar dai kusan shine ya fi saura ɗaukar hankali, duk da cewa a siyasance batun ministoci da har kawo yanzu shugaban ƙasa Tinubu bai kai ga sanarwa ba. Shi ya fi damun 'yan siyasa a ɓangare guda, duk da yanayi na kai kuka ne tagumi da al'ummar ƙasar suka shiga. Wanda yake a ranar Laraban nan ne ake sa ran sunayen sabbin ministocin zai shiga hannun majalisar dattawa, inda daga goben ne duk wadda suka tare a birnin Abuja kullum sai shugaban ƙasa ya yi tozali da su, da waɗanda ke neman kamun kafa za su gane matsayinsu ta fuskar mukami, wade a yi da su ko kuma a yi da wasunsu. Samuwar waɗancan jami'ai ne dai za ta ƙara fito da inda alƙiblar gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta dosa a matsayin abokan aiki, baya ga ƙudire-ƙudire da tsare-tsaren da za a aiwatar wadda yake da alaƙa ta kai tsaye da nagarta ko kuma akasin haka ga majalisar zartarwa. A daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da tangal-tangal da fuskantar ƙalubale iri-iri. Ana tsaka da batun ministocin ne dai sai wutar shugabanci a jam'iyya mai mulkin ta kama ga dangadan da har ta kai shugabanta na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu. Wasu biyu daga cikin makusantan shugaban ƙasa Tinubu na ƙoƙarin ci masa zarafi ko kuma mutunci a wani taro da aka jingine aiwatarwa a wannan rana. Ko da yake tarihi ya yi nuni da yadda kusan babu wani shugaban jam'iyya a matakin ƙasa ya taɓa kammala zamaninsa a sumul ba tare da ya fuskanci matsin lambar da ta yi tafiyar ruwa da shugabancinsa ba. Ga misali, jam'iyyar PDP mai hamayya cikin shekaru 25 da kafuwa ta yi shugabanni 15, daga kan shugabanta na farko Dr. Alex Ekwueme zuwa wanda ke kai yanzu Umar Iliya Damagum. Kamar yadda ita ma jam'iyyar APC cikin shekaru 10 da kafuwa ta samu shugabanci har guda biyar, daga kan shugaban riko na farko Bisi Akande zuwa na rikon yau Sanata Abubakar Kari. Ga masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya ce cikin dalilan da ke haifar da irin wannan matsala ta sauya shugabanci kafin lokaci ya yi, akwai siyasar son zuciya da kuma buƙatar kai, da yadda duk wanda ya kayar da kai a yau, goban ka samu dama kai ma sai ka murƙushe shi.
Wannan ya samo usuli daga irin yanda jam'iyyunmu suke a yanzu. Alal hakika jam'iyyunmu ba jam'iyyu ne da aka gina su akan wata aƙida ba, Kuma ba jam'iyyu ba ne masu tsarin demokaradiyya a cikin gida wanda za a ce 'yan jam'iyya su ne za su zaɓi shugabanninsu, su ne za su samu 'yan takararsu. A'a, akwai wasu da ake ganin masu hannu da shuni, su ne ubangidanni a cikin jam'iyyar, su ne za su ɗauki ɗora, su ne za su ce a yi kaza, a yi kaza wa'annan. Don haka su ma idan aka samu wani ɗan takara na wani wanda bai wasu ba, za ka ga an haɗu an tsige shi. Sannan abu na uku kuma, ba abin da ake kira ɗa'ar jam'iyya, cewa duk ɗan jam'iyya ɗanta ne, kuma jam'iyya ta fi ƙarfin shi, idan ya yi mata bi za ta iya ladabtar da shi. To kuma sai aka zo aka samu wani abu na huɗu, shine cewa an ka kalli duk jam'iyyun nan sun ba wa masu riƙon siyasa ƙarfi sosai. Misali, manyan jam'iyyun kowace ta ce kamar a tarayya shugaban ƙasa shine jagoran jam'iyyar, a jihohi gwamnoni su ne jagororin jam'iyya, in ka ji hukumomi shugaban hukuma shine jagora. To don haka kaga shi yana da ƙarfi biyu, yana da ƙarfin mulki a hannunsa, yana da ƙarfin siyasa. Ko ƙaƙa suka samu saɓani, za ka ga ya yi amfani da wannan ya ture wa'anda baya so. To duk wa'annan su suka haɗu suka sa za ka ga a cikin jam'iyyun ana ta samun a rigingimu.
Ganin wani abu da yake faruwa, me ake hange dangane da makomar shugabanci a nan gaba, lura da yadda abubuwa da suke faruwa ga na baya?
Wannan dai ba wai shugabanci kawai na jam'iyya zai shafa ba, har su kansu jam'iyyun da ita kanta tsarin dimokuraɗiyya. A na farko dai, idan ka kalli batun shugabanci, za ka ga shugabancin zai zamanto baya da tasiri, sai su zamanto 'yan anshin shatan wasu manya su ne za su ɗauki ɗora. Ma'ana ba za a bi shi kan ƙa'idar demokaradiyya ba, domin su ne kamar suke da jam'iyyar, su ne za su. Sannan na biyu kuma, wannan irin tsige-tsige da rigingimu na cikin jam'iyya ba abin da zai haifar wa isu kansu jam'iyyar sai asarar zaɓe. Kaga lokacin da aka yi dawowar mu demokaradiyyar nan, jam'iyyar PDP sai da ta shekaru 16 a kan karagar mulki, amma rigingimunta na cikin gida ya sa ta tunkari zaɓe na 2015 tana yaƙi da shi ta fuska biyu: tana yaƙi da sauran jam'iyyu a waje, sannan kuma tana yaƙar kanta da kanta. To wannan daga ƙarshe ya kawo ta asarar kujerar, har yanzu kuma ta kasa murmurewa daga wannan.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan. Yanzu kuwa sai mu daga batun ribar siyasar zaɓe da mabiya suka fara kirgawa, kamar yadda daga ƙaramar hukumar Gwaram Buhari Sani ya zo wannan fili yana yabawa wakilinsa a zauren majalisar wakilan ƙasar nan, Honorable Yusuf Shitu Galambi, wanda ke cewa ko sau nawa zai tsaya zaɓe a kuma kowace jam'iyya shi za su zaɓa.
Idan akan maganar Yusuf Shitu Galambi ne, ina maka tabbacin idan sau 1000 za a yi zaɓe a ƙaramar hukumar Gwaram, wannan bawan Allah zai zaɓe. Ta yadda za ka yadda da ni kuma za ka gamsu da abin da nake faɗa maka, kuma mai sauraro ya yadda, shine idan kai la'akari da Yusuf Shitu Galambun na ya tsaya a jam'iyyar UNCP mun zaɓe shi, ya tsaya a jam'iyyar APP mun zaɓe shi, ya tsaya a jam'iyyar PDP mun zaɓe shi, ya tsaya a jam'iyyar APC an zaɓa, yau gashi a jam'iyyar NPP an zaɓa. To da wannan nake baka tabbacin idan sau 1000 zai tsaya a ƙaramar hukumar Gwaram, Right Honorable Yusuf Shitu Galambi zai ci zaɓe.
Ko dai don gwaninka ne shi yasa kake faɗar wannan
Ba maganar gwanina bane, ko gwanin waye ma idan ya zama irin mai irin wannan halin ne sai an zaɓe shi. Dama a ƙaramar hukumar Gwaram idan muka tashi tallata Yusuf Shitu Galambi, idan muka je mutane ce muke cewa wannan Yusuf Shitu Galambin da muke so ku zaɓa shine mutumin da ya yi aikin hanya daga garin Galambi zuwa Dingaya, ya yi daga Galambi zuwa Rungo, ya yi titi daga cikin garin Kila zuwa Rahama ta zagayo ta Sakuwa, ya yi hanya daga Nasarawa ta fito bakin titi, ya yi titi daga bakin garin Zandan ta gabas zuwa cikin gari, ya yi dam dam ɗin ruwa manya-manya guda huɗu a ƙaramar hukumar Gwaram domin inganta noman rani. Gashi nan ɗaya a garin Galambi, ɗaya a Hayin Walde, ɗaya a Haya, ɗaya a Basarka. Waɗannan abubuwan idan muka tashi ce muke cewa waɗannan mutane fa idan kuka zaɓi wannan bawan Allah shine wanda ya wancan ayyukan kuma yake so ya Ƙara ɗorawa a yadda ya tsaya.
Al'ummar waɗannan garuruwa ba suna jin ka ba, kada su shigo su kalubalance ka.
To ai na so a ce a Gwaram ma muke wannan program ɗin da kai, mu je mu sai na taɓa hannunka na nuna ma, na ce maka ga wannan titin, bu da mashin ko da mota ka gani, zo mu je ka ebi ruwa a wancan dam ɗin ka sha ka gani, ka tambayi manoman da suke aiki a wannan gun, ka ce manomi wa ya baka wannan injin bayan. Ai mu bayan ta biya kuɗin sabulu sai da ta biya kuɗin gidan wanka idan ma na haya ne, in kun ba na haya bane sai da ta biya kuɗin haya na tsawon wani lokaci a wannan abin da ake mana a karamar hukumar Gwaram. Mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma sai san barka Yusuf Shitu Galambi, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi.
Buhari Sani Gwaram daga jam'iyyar NNPP kenan. Kwada shi ma Muhammad Musubahu Jamilu ɗan taura nasa wakilin ya zo yabawa wato dai Honorable Tasiu Ishak Soja da kuma shugaban ƙaramar hukumar Dutse Honorable Bala Usman kan halin koyi da ya ce suna nunawa.
Malam Tasi Ishak Soja, domin mu alhamdulillah Dutse Laya ta yi Kirfi tun da kan majalisar dokoki har zuwa shugabancin karamar hukuma har zuwa mai girma gwamnan jiha. Alhamdulillah mu Dutse Laya ta yi Kirfi, domin yadda ake tallafawa matasa kan harkar karatun su, kan harkar ilimin su, kan harkar lafiyar su, kan harkar skill acquisition na juya jarin su da kasuwanci. Wannan dan majalisa da muka zaba na karamar hukumar Dutse yayi zama a office na kawo kudirin al'umma, sannan ya dawo gida ya zama da al'umma su. To alhamdulillah Laya ta yi Kirfi, domin sabanin da ba mu haka ba, muka yi sa'a muka samu shugaban karamar hukuma Malam Bala Usman Chamo, wanda har ake yin sallan magariba da yi a masallaci na sakatariyar karamar hukumar Dutse. A mu gaskiya abun ya zo mana
Amma wannan ai dama abin da ake tsammani daga shugaba kenan ko?
Eh to ai wasu kuma biri a rufe kura ne da fatar akuya. Nawa ne muka zaɓa irin wannan muke tunanin za su yi mana din, ba su yi mana ba. Daga baya dai mu zo, duk wanda ya san Malam Bala Usman Chamo tun kafin ya zama shugaban karamar hukuma, tun ma yana kafin ya zama shugaban yan fawa, an san shi mutum ne mai magana ɗaya, kuma gashi matashi ne mai magana ɗaya, kaga dattijo ne kenan. Idan ka dawo ka samu Tasi Ishak Soja, wanda yake mai wakiltar karamar hukumar Dutse a majalisar dokoki ta jihar Jigawa, tun kafin ya san zai fito takara ta majalisar dokoki ta jihar Jigawa, in ka je zaka tarar mutum ne mai ƙoƙari wajen tallafa al'umma, tunda dama shi kowa ya ganshi da farinsa, ba wai zaka ce shi da ka zaɓe ya zama fari ba. Dama can shi yana da kyautata akan al'umma da mu'amala ta cikin al'umma. Wannan shi yasa na ce a Dutse mu alhamdulillah la ta yi ƙarfi, domin da muna samun irin wannan wanda za su zo. Yanzu mun zaɓo dan majalisa wanda dama muke da tabbacin zai mana, kuma muna da gurin karo. Kuma yau dan Dutse in zai tafi harkar karatu ya san gurin wa zai je, in zai tafi ko harkar training ne na soja ko custom ko immigration ko civil defense, yana da wakilai a karamar hukuma, yana da wakili a majalisar dokoki da za ta. Ai wannan ake buƙata. Amma baka zo ka zaɓi mutum ba, shi baka ji ya saurare ka ba, ka saurari kudirin al'umma ka ba. Wannan shine addu'ar mu ta ci, kuma dama muke kyauta musu zaton alkhairi, Allah ya tabbata.
Muhammad Musubahu ɗan taura kenan. Magargada ya kalama Abdulwahab Nasir ko ɗaya da ke nasa tsokaci kan wasu maganganu da ya ce ya ji ɗaya daga cikin takwarorinsa masu magana a kafafen yada labarai ya yi ta cikin waɗansu shirye-shirye da suka gabata.
Membobin wannan ƙungiya, a madadin shugaban wannan ƙungiya da sauran masu ruwa da tsaki na wannan ƙungiya, cewa duk mutumin da ya yadda da cewa yana cikin wannan ƙungiya, ya yadda da cewa ƙungiyar nan tana da muhimmanci a wajensa, ba mu yadda nan gaba wani ya zo shi ya kama sunan wani babba a cikin jihar nan ya ce zai ci masa zarafi ko cin mutunci ba, matukar ba shawara ce ta neman gyara ko abin da ya kama da wannan ba. Domin akwai abubuwa da suka faru, musamman maganganun da aka yi akan DIG Uba Bala Ringim. Wannan ƙungiya ta yi Allah wadai da abin da aka yi wa DIG Uba Bala Ringim, domin mun san DIG Uba Bala Ringim mutum ne wanda yake nagartacce, mutum ne wadda a jihar nan ta kowace fuska sarakunanmu da 'yan kasuwanmu da sauran al'umma sun tabbatar da cewa nagartacce ne, kuma ya taimaki al'ummar jihar Jigawa a lokacin da yake mulki a wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya.
Amma ba kwalli maganar da aka faɗa ba, watakila akwai abubuwan da ya kamata a kalla.
A har kullum mu idan wani personal mu'amala ko personal matsala ce tsakaninka da mutum, ba sai ka zo kafafen yada labarai ka yi maganganu a kansa, musamman mutumin da yake da kima da daraja. Kana iya zuwa ka same shi, ko kuma a'a, akwai shugabanni a ƙungiyar nan, kana iya kawowa complain na wasu matsaloli wadda kake ganowa akwai buƙatar wannan bawan Allah ya gyara, in kai ba za ka iya zuwa ka same shi ba. Kungiya za ta iya takawa kafa da kafa ta je ta same shi a sirrance ba tare da wani abu ya faru ba. Amma zuwa a ci mutuncin wani mai mutunci a jihar nan, ba za mu yarda da wannan ba. Magana ake ta yaya za a yi a fito a yaya ta ayyukan da mai girma Malam Umar Namadi Dan Moɗo, gwamnan jihar Jigawa, yake.
Me hukunci?
Magana ake yi, magana ake ta yaya za a yi a fito da nagartattun ayyuka da sanatocinmu da 'yan majalisun tarayyarmu suke yi a wannan jiha. Magana ake ta yaya za a yi a ci gaba da wayarwa da al'umma kayi domin ganin sun ci gaba da riƙe jam'iyyar APC hannu biyu, ba wai a.
A zo a ci gaba da kawo abubuwan da yake son zuciya ne ko abubuwan da bai kamata ba a cikin ƙungiyar masu magana a kafafen yada labarai. Ba za mu yarda da wannan ba, kuma mahukuntan wannan ƙungiya akwai mataki mai ƙarfi da za su ɗauka ga ɗan ƙungiyar da ya fito ya ci gaba da wannan abin. Don haka muna gargaɗi.
Abdulrahman Nasir Kuɗe daga jam'iyyar APC ke. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sai na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwaju, nake cewa maɗita cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.